Assalamu alaikum ‘yan uwa na wannan gida, ina ma kowa fatan alkhairi. Idan yau ne zuwanka na farko, kar ka mance ka danna mana subscribe. Yau muna ɗauke da wani sirri na icce. Wannan icce yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam, shi ne lalle. Lalle yana magunguna da yawa, kamar ana shafa shi yana maganin iskokai, kuma ana amfani da shi wajen ƙarin laushin fata. Kuma lalle ana ƙunshi da shi domin ado. To duka lalle yana ɗauke da wannan, duka lalle yana ɗauke da wa'annan muhimman sirrika. Kuma bai tsaya a nan ba, yana maganin sanyin mara. Lalle za ka same shi ne ka tafasa shi da tsamiya, tsilli ko in ce silli ɗaya. To shi yanda ake mashi, za ka samo garin lalle ne rabin cokali, sai ka samo tsamiya silli ɗaya. To sai a samu ruwa a tafasa su a sha. Amma in ka sha yau, ba a sha sai jibi. Kuma a kula da kyau, rabin cikin cokali za a sa, sai a tafasa, sai a sa tsamiya a riƙa sha. Kuma yana maganin sanyi, in kana fitsari kana jin zafi, shi ma yana maganinsa. Kuma idan kana ganin jini a fitsarinka, to in ka yi amfani da wannan lalle da tsamiya, insha Allahu za ka ga waraka. Lalle ya ƙunshi sirrika da dama, dukkan dai wata cututtuka na mara, lalle yana magance su cikin yardar Allah. Kuma shi lalle dama dai wani icce ne wanda daman muna amfani da shi a ƙasar Hausa. To lalle yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Dukkan wani nau'i na sanyin mara na da ya ɓangari ɓangaren mara, to insha Allahu in kana amfani da wannan za ka samu biyan buƙata insha Allah. In aka wannan haɗin, in aka sha yau, ba a sha gobe sai jibi. Kuma rabin cokali ake haɗawa, kuma tsamiya silli ɗaya. To na bar ku lafiya, kar ku mance ku danna mana subscribe. Na gode.